Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 34. Nawara ce ta yi dariya sosai idanuwanta akan Naila da ke tararan Amal. Ta juya za ta fice tana faɗin, "Allah ko ya Amal, kina tsokana ta yadda kike so." Nafisa da ta sanyo kai ɗauke da ƙaramin tire da ta ɗauro musu milkshake shaƙe kwaf huɗu. Ta dubi Naila tana faɗin, "To fa su mai sunan 'yan gayu kuma sai in aka sha dogon hijab haka har ƙasa kamar matan liman." Naila ta zabga mata rara tana faɗin, "Ba a sani ba uwar in saka idanu." A tare suna ware Nafis suka kwashe da dariya. Amal mai nasara na faɗin, "Rabu da ita kin ji sista, shigo mana da abu mu fara sha kawai." Kiran bus za ta amsa take ta wani faman kumburi na gulma, "Ni fa na fara harbo jirgin mai sunan 'yan gayun nan, sanya yana take kamar sanya karta." Amal ta ƙare magana tana kwashewa da dariya. Suna ware na tiyata Naila a guje ta ƙara ficewa tana faɗin, "Wallahi ni dai sharri kawai ake mini." Wani washe gari around 11 a.m. Naila da su Amal ne ke shiryawa bayan sun yi breakfast in family da safe. Naila na sanye cikin free gown na wani boys lace dark pink da aka yi wa adon zane da black and golden ɗin zare. Ya yi mata kyau kayan kamar yadda rigan ya zauna a jikinta. Face ɗinta ya yi fayau da hasken powder da ya kwanta a face ɗin. Manyan idanuwanta sun sha lining da eyeliner kamar yadda ta gyara gashin giranta ya kwanta tamkar an yi kevin. Lip balm mai maiƙo ta goga a lips ɗinta, ta yi ɗaurin ta dai na fama da ya zame mata jiki. Nafis ce ta dubi Naila da ke ƙoƙarin saka siririn sarƙa a wuyanta tana faɗin, "Gaskiya wannan bebin ya Anwar ɗin amarcin ya amshe ki. Kin ga yadda kike wani glowing ne? Gaskiya abin ya amshe ki kam saura mu." Naila ta ƙariƙe saka sarƙan ta jiyo ta balla ma Nafis harara tana faɗin, "Kai ka ji matsalan saka idanuwanki da can baki taɓa kula da glowing ɗin da nake ba sai yanzu, tsabagen saka idanu da sharri. Amarci kuma ke kika san shi yarinya, ni ban san komai ba." Amal mai nasara ta kwashe da wani irin dariya har da buga kafafu tana faɗin, "Kai amma Naila kin ci tuwo da yawa. Kawai dai a bar kaza cikin gashinta, amma tun yaushe muka gane ya Anwar ya wuce wajen. Ha ha ha." Amal mai nasara ta kare magana suna kwashewa da dariya har da Nawara. Naila ta zuciya kawai ɗaukan wayar ta ta fice tana sanar da su cewa sai ta gaya momi suna tsokananta, kuma idan ya AA ɗin ya zo za ta sanar masa abin da Amal mai nasara ta ce. Tana jiyo muryar Amal na faɗin, "Ki min rai uwar gidan yayan mu, tuba nake in ba yau kina so a yi min ruwan zafi ba ne a wannan bakin nawa." Naila ta ƙara sai ficewa kawai tana sakin ƙaramin dariya. Zuciyarta na haska mata me zai faru da Amal ɗin ma idan da magana zai je kunnuwan ya Anwar ɗin. Da murmushi akan face ɗinta ta isa babban falon da Hajiya Dada da su Momi ke zaune dukkan su. Sun sha wankan su sun shirya tsaf. Naila ta isa kusa da Hajiya Dada tana faɗin, "Wow, 'yar tsohuwan nan duk kin cinye wankan yau wallahi. Wannan irin kyau haka kaka Dada." Hajiya Dada ta kai hannu ta daki cinyar Naila tana faɗin, "Kaji ja'ira mai sunan gayu, duk wannan kyawu da sheƙin amarcin da kike kina nufin na fi ki yin kyau? Su Anwaru ashe dai za a iya kula da mace. To ho dan nema." Su Momi suka sanya dariya jin furucin Dada. Sai dai kafin ma kowa ya kuma cewa komai dan halak din yayi sallama ya shigo falon. Hajiya Dada ce ta amsa sallaman tana faɗin, "Dan halak kenan ka ki ambato, yanzu zancen ka nake sai ga ka. Ki ce dai kawai gulma ta kike ba zance na ba Hajjaju. Na aka kwana aka hantse kenan." Cewan AA mai nasara yana nufan inda su Momi da Umman Nawara ke zaune ya kwashi gaisuwa. Umman Nawara ta amsa cike da kulawa tana yaba nutsuwa surukin nata. Naila ta sashi dubansa, ya ɗau wanka cikin ƙananan kaya da suka yi masa mugun kyau. Gashin nan sai faman sheƙi yake. Idanuwansa ya sanye cikin farin siririn eyeglass. Saɓanin jiya da ya manna baƙa. Ta yi saurin ɗauke kanta daga dubansa lokacin da ta ga ya maido da kallonsa side ɗin da suke zaune da Dada yana gaida Dada. Ta amsa tana ci gaba da jansa kamar yadda suka saba kwamawa. "Ina kwana ya Anwar?" Naila ta furta murya a sanye tana satan dubansa. Idanuwansa face akan ta yake amsa da, "Lafiya lau mai sunan yan gayu." Yadda ya faɗi saka yadda Hajiya Dada ke faɗi yasa Naila dubansa cikin ido ya zabga mata rara yana sake tsare gidan tamkar ba daga bakinsa maganan ya fito ba. Anwar mai nasara ya juya da dubansa ga Momi yana faɗin, "Momi, gidan nan akwai raguwan breakfast kuwa? Ban tsaya yin breakfast ba na fita na je Samaru ne daga nan na yo nan. Naila, je ki duba kicin akwai raguwan abincin sai ki zubo ki kai masa dining. Akwai ma ragowan kunun tsamiyan da kika dama wasu Daddy ba su shanye ba cikin babban flask." Cewa Momi kenan. Naila ta amsa da, "To Momi, bari a zubo din." Sai maganin tana miƙewa ta nufa hanya zuwa babban kicin din. Yayi mai nasara kuma ya miƙe don isa ɓangaren Daddy su gaisa da su Abban Nawara. Kamar Hajiya da tana jira a wani ya juya baya ta wani kyaɓe baki tana faɗin, Yaran zamani yanzu haka fa, babu wani waje da ya je daga gida yake, yar miƙin tasa ce bata ga daman bashi.
Tashi ta yi abin karin ba shine yau nan yaran yanzu da sangarta mata suke wallahi tur. Umman Nawara ne ta sake dariya domin sosai, domin gaba ɗaya yanayin Hajiya Dada da salon ban dariyar ta burge ta yake. Gashi ta kula matan babu ruwanta, kuma Allah ya ɗaura mata son momi. Ta duba Hajiya Dada tana faɗin, "Hajiya kenan, to aikin ga amarya ce, ba ta da laifi a yanzu, shi yasa kuma dan dai ya ga gida ya zo ai ba damuwa. Ke dai kawai Hajiya ayi sha'ani kawai, amma wannan yarinya ke da ganin ta aikin san babu abin kirki tattare da ita, sai fitsara ido a tsakar ka kamar mai shirin yin fitsari a tsaye. Baki ga rashin albarkan da ta yi jiya akan idanuwanku ba? To ta yi mana kara ta nuna ita ɗin mutuniyar kirki ce. Ba dan na kai zuciyata nesa a jiyan nan ba, kina ganin ba maki bakinta zan yi da ya dinga kantara ba." Wani dariyan momi da umman Nawara suka saki. Momi na faɗin, "Ke dai Hajiya baki son yar faratar jikan nan naki, ai Huda san ba ta da tarbiyya. Allah dai ya shirya mana zuri'a kawai." "Amin momi Amal shine kawai abin cewa." Cewan Umman Nawara daidai da fitowar Anwar Mai Nasara daga sashin Daddy ya wuce su ya nufi dining area don yin breakfast, domin da gasken gaske yunwa yake ji, don shi tun da ya tashi bai ma bi ta kan shiga wajen Huda ba. Yana gama kintsawansa nan ya yayo kawai direct, babu wani samarin da ya nufa. Ya faɗa hakan ne kawai don baya son Hajiya Dada da sa shi da mitan ta na fama. Naila ajiye flask ɗin da ke ɗauke da ragowar kunun kenan ya iso wajen, hakan ya sa ta duban sa tana faɗin, "Akwai waina, akwai fanke, sai kuma ragowar chips. Me za a zuba a ciki?" Kawai ragowar sauce ma, amma na chickens ne. A'a Mai Nasara ya kafe ta da ido, ɗan ƙaramin bakin ta kawai yake kallo da yake fito da kalamai a tsare cikin voice nata mai sanyi da daɗin saurare. Ya kawar da idon sa yana mai da duban sa kan wayansa da ya ajiye yanzu bisa dining ɗin da kiran waya ke shigowa, yana faɗin, "Zuba min chips ɗin da soup ɗin kaɗan, sai ki zuba min kunun kaɗan shi ma, amma yanzu fa haɗa min tea first." Ya ƙare maganan yana kai wayan kunnen sai fara amsa wayan, amma idanuwansa yawo suke a jikin Naila, yana ƙarewa shigan jikinta kallo. Ta yi masa kyau sosai, zuciyarsa na ga lips ɗinta, cute da ƙirjinsa da ke ɗaukan hankalinsa. Naila ta ajiye tea a gabansa tana zuzzuba masa abubuwa da ya buƙata. Ta gama ta ajiye komai za ta juya idan tafiya, carab ta ji ya riƙo hannunta. A lokacin waya yake alama ya mata da ido akan ta zauna. Naila ta zauna tana zumburo baki da ya fara zame mata jiki, don ita haushinsa take ji wallahi. Ko da ya ida wayan, cup ɗin tea ɗinsa ya ɗauka ya soma sha abinsa ba tare da ya dube ta ba. Kamar ba zai tamka ta ba ta jiyo muryarsa na faɗin, "Haka ake gaida miji da bashi abinci, baby?" Naila ta dube sa cike da tsananin mamakin kalamansa, sai dai ga mamakin ta face ɗinsa ya kuma haɗewa. Babu mai cewa daga bakinsa maganan ya fito. Harara ya zabga mata yana kuma faɗin, "Ina tambayan ki, ba za ki amsa ni ba kin tsare ni da waɗannan manyan idanuwan naki? Waya bar kallo na." Naila ta yi saurin ɗauke idanuwanta daga kansa tana sake zumburo baki cike da yar shagwaba take faɗin, "Sorry, ni ban san me zan ce ba ne ya ee." Ko AA Mai Nasara ya tambaya yana sake tsare ta da idanuwansa. Laila ta da kai ba tare da ta kuma magana ba, bata kuma kallon inda yake ba. Hakan ya sa ya wani taɓe baki yana faɗin, "Okay, let me finish. I will teach you yadda ake yi." Ya ƙare maganan yana janyo plate ɗin chips ɗin da ta zuba masa ya fara ci. Hakan ya sa wajen ya ɗauki shiru, sai tashin muryoyin Sajiya Dada da ke can cikin falo suke jiyowa. "Ya idan Allah in tafi, zamu fita ne da suna ware," in ji momi. "Zaki fita da izinin wa kenan? To zaki fita?" Ya aika mata tambayan yana zabga mata rara. Laila ta tsuke baki tana faɗin, "To ai momi ce ta ce, ni babu ruwana." To ni kuma yanzu na ce babu inda za a nima unguwa na zo mu fita da ke yanzu idan na gama. Yadda ya magana cikin tsare gida ya sa Naila ɗauke dubanta daga kansa. Tana jin wani irin takaicinsa na sake cin zuciyarta. Ta kumbura baki kawai ba tare da ta yi magana ba. Duk abin da yake yana ankara da ita, idan ta zumbure bakin burge su take. Ya ji yana shauƙin son jin lips ɗinsa akan nata. Ya ɗauke kai daga duban da yake mata, bai kuma bata izinin tashi ba. Sai da ya kammala cin abincinsa sannan ya dube ta yana faɗin, "Oya tashi ki je ki sanyo mayafi ki same ni a part ɗina. Idan mummy ta tambaye ki ce fita zamu yi, amma ba jimawa zamu yi ba. Zamu dawo." Yana ida maganan ya bar wajen ba tare da ya jira jin komai daga gare ta ba. Naila ta bi bayansa da kallo tana ji tamkar ta fasa ihu. Tana faman kumburi ta isa ɗakin sa inda suna fuska dasa hira ta zauna bakin bed tana duban Amal Mai Nasara take gaya mata wai fita ya Anwar ya ce za su yi. Amal ta saki dariya tana faɗin, "To me abin fishi Naila? Shiga ku je, kin san fa baya son jira. Idan kun dawo da wuri sai Biliya ya kai mu gidan su Aziza din, ai ba abin damuwa ba ne ba." Amal ta ƙare magana tana danne dariyar da ke taso mata ganin yadda Naila ta wani maraice kamar cewa ya za shi ya sayar da ita. Nafis da wannan wari ne suka kasa danne dariyansu suka saka shi ya fito fili. Nafisa ta wani gyaran murya tana faɗin, "Mu dai muna kallon salon love mai cike da burgewa. Yarinya, idan zaki tashi ki je, ki tashi ki je, yana jiran ki, mu babu ruwan mu ehe. Bari ma ki ga a dan sake buɗe ki da turarrukan can." Nafis ta kare magana tana ɗauko turare ta shiga fesa Naila da shi. Naila sai faman harara take zabga wasu Nafis.
Ɗin ta miƙe ta zaro belt a closet ɗin Nafis ɗin wanda ya shiga da kayanta, ta zura takalminta mai ɗan tsini kaɗan samfurin Aldo, ta fice abinta zuciyarta a cunkushe tana jiyo yadda su Amal ke mata dariya. Haushi na sake hasalata. Naira har kun fito? Ina sauran suke? Tun ɗazu sun kasa fitowa sai zuba hira suke. Ciwon Momi idanuwanta akan Naila da ke ƙoƙarin saita kanta. Murmushi kwance bisa face ɗin da take faɗin, "Momi, ai ya Anwar ne ya ce za mu fita tare da shi yanzu. Ina ga sai mun dawo zuwa anjima sai mu je gidan su Aziza ɗin," in ji ya Amal. "Okay, to hakan ma yayi. Mu ma yanzu za mu fita da ummanki zuwa gidajen su Baba Nasiru. Idan mun sauke Dada a gida, Hajiya ta ga gidan Dada, sai mu zazzaga inda duk ya kamata. Sai kun dawo jiki." "To Momi, sai kun dawo. Umma da Kakus, sai na dawo." Naira ta furta a sanye tana nufin hanyar fita. Hajiya da ce ta amsa tana faɗin, "Sai kun dawo, ko ina zai kwashe ki da wannan uwar hantsin? Oho masa dan kini bibin mijin naku ke da farata." Naila da ta fice tana sakin murmushi maganan Dada. A bakin ƙofar shiga falon sa Naila ta yi knocking da sallama. Ya bata umarnin shiga, hakan ya sa ta murda ƙofar ta shige. Yana tsaye gaban wani drawer ya jera wasu manyan littattafai. Da har yau bai kwashe ba ya kai can gidansa ba. Ta same shi ya juya mata baya, hakan ya sa ta nemi seater da ke nesa da shi kaɗan ta zauna. Wani babban book ta ga ya ciro ya ajiye saman drawer ɗin. Yana mai waiwayowa ya sauke idanuwansa akan Naila da kamshinta gaba ɗaya ya cika hancinsa. Ya wani kanne ido ya buɗe sa kanta yana sake tamke face, babu alamun wargi. Ya nufo ta yana faɗin, "Wannan yarinya kin faye jan ajin tsiya, tun ɗazu ina jiran zuwanki sai yanzu saboda kin fara raina ni ko?" Naila ta dube su tana faɗin, "Ka yi haƙuri, na tsaya yi wasu Momi sallama ne. Aikin kenan ban haƙuri, kina wani maraice face amma kin iya zumbure ma mutum baki na shagwaɓa ko?" Cewa Anwar yana jifanta da harara. Naila ta ɗauke kai kawai ba tare da ta yi magana ba. Yayi Mai Nasara ne ƙara sojanta yana mai rage tsawonsa ya zauna bakin kujerun da Naila ke zaune, bai jira komai ba. Ya kai hannu ya zare belt ɗin da ta yafa yana juya shi a hannunsa. Yake faɗin, "Yanzu da wannan mayafin kike nufin za mu fita?" Naila da har ƙirjinta ya fara bugu ta saci dubansa cike da narkewa take faɗin, "Dan Allah ya iya ka yi haƙuri, gyalen ma na Nafis ne, kai ne ka maida duka kayan da na fiddo ai tun a gida. Son of baby," ya furta cike da ba da umarni cikin wani irin tone da ya sa Naila dubansa cikin ido tana miƙewa tsayin kamar yadda ya buƙata. Shi ma tsayin miƙe yana yafa mata gyalen, idanuwansa kanta yake baya ko ƙifta. "Look at you fa baby, no, no, ba zan iya fita da ke haka da wannan ɗan mayafin ba. Da a ce fitan za mu yi zuwa wani waje da gaske, dole ki canji wannan mayafin da ba shi da maraba da babu. Jifar nan ana ganin yadda kayana suka fito." Ya ƙare maganan yana janyo ta zuwa jikinsa gaba ɗaya ya rungume ta tare da haɗe bakin su waje guda. Bayan ya ɗauki book ɗinsa da ke ajiye saman durowa, ita dai Naila abinsa kawai take, zuciyarta cike da takaicinsa. Lips ɗinsa sai faman zafi suke, ya gama shanye mata. Shi ya buɗe mata front ta shige, ya mai da murfin ya rufe tare da zagayawa ya shiga mazaunin direba ya tashi motar suka bar gida. Tunda suka fice ne da ke zuba idon ganin inda za su nufa. Bayan ya gama cewa ba zai iya fita da ita da ɗan mayafin da ke jikinta ba. Ganin sun ɗauki hanyar gidan sai sa ƙirjin ta ba da wani irin bugu. Ta daga manyan idanuwanta ta dube sai wani ɗaure face, hankalinsa na ga tuƙinsa kawai. Ta ɗauke idanuwanta daga dubansa tana jin wasu hawaye na taruwa mata. Ko da suka isa gidan, can daga bakin ƙofar shiga fat ɗinta ya yi fakin ya fito. Naila san bata motsa ba, a tunaninta ko wani abu ya biyo ɗauka su tafi inda za su. Sai dai buɗe sa ɗin da suke zaune da Anwar ya sa ta sako kafafuwan ta fiyo tana jin wani sabon ɓacin rai na mamaye zuciyarta. Don me zai ɗauko ta ya dawo da ita ba zai sanar da ita gaskiya cewa gida za su dawo ba? Ji ta kamar hawayen da take dannewa sun zubo. Anwar Mai Nasara da idanuwansa ke kanta ya mai da murfin ya rufe, bai saurare ta bai, kawai ji ta an yi sama da ita. Ya nufi ƙofar shiga fat ɗinta da ita, ɗauki hannunsa ta da hannu guda ya amfani ya buɗe ƙofar ya shiga da ita, sai faman hawaye take. Bai dira ta ko ina ba sai a bedroom ɗinsa. Naila ce sanin ɗago idanuwanta ta dube sa cikin muryan kuka ta yi faɗin, "Amma ya ka ce ka fita za mu yi, me kuma muka zo yi nan please? Idan kin kwantar da hankalinki ai zaki ga abin da aka zo yi, kuma bana son ganin tears ɗin nan, okay?" Ganin yadda ya maganan babu alamun wasa ya sa Naila ƙoƙarin tsaye da kukan da ke taho mata. Ta kai hannu ta share hawayenta. Duk book ɗin sa ya koma ya ɗauko daga mota ya dawo yana ajiyewa inda ya ga ya dace. Ya juyo mai da dubansa ga Naila, yana zare rigan jikinsa ya ajiye bisa bed. Yana hayewa bed ɗin ya yi kwance rigingine tare da janyo wayansa ɗaya ya riƙe a hannu yana daddannawa. Idanuwansa ya ɗaga yana sanya su cikin na Naila da ke bin sa da kallo baki saki. Murya da ke furta, "Oya, zo ki ga wani abu a nan, tunda kin ce baki iya yadda ake gaida miji ba ba abinci, I will teach you now." Ya yi maganan yana mai da idanuwansa kan wayansa da ke hannunsa kamar gaske wani abin zai nuna mata. Sai dai Naila na isowa gare shi mamaye ta, sai jin ta kawai ta jikinsa. Ya sake hayewa da ita can tsakiyar bed ɗin, bakinsa ya kai ga kunnuwanta yana faɗin, "Relax baby, kaɗan zaki bani, wallahi ba zan iya daurewa ba ne, zan shiga cikin wani irin hali. Shi yasa na kawo ki nan, bana so in yi a gidan Momi."
Eh, Mai Nasara yi magana cikin wani irin murya da Naila ta ji tsigan jikinta ya zuba. Ta rintse ido, hawaye na sake biyo face ɗinsa. Zafi take ji a cikin zuciyarta, wani ɓangare na zuciyarta sake gaskata mata a wani jikinta kawai yake so, da zaran ya gama biyan bukatansa da ita zai ci gaba da nuna mata tsanani kamar tun farko. Jin hannuwansa na zuge rigansa ta baya tare da zare shi baki ɗaya yasa ne na da sakin kukan da take riƙewa. Ji kukan yasa AA Mai Nasara laluman bakin ta yaɗe da nashi. Daga ya ci nuna mata zallar soyayya da zafi zafi. Tunda da haka na baro musu ɗakin cikin sauri. Sauran lamuran da suka biyo baya sun fi ƙarfin alƙalami na. Abinda na sani kawai a wannan lokacin, AA Mai Nasara ya sake angwancewa da baby Nihilansa. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.